Wato idan kuka duba yadda duniya take canzawa a cikin gaggawa, in ka zo Afirka, Burkina Faso, Mali, Niger suna ta rikici da 'yan ta'adda. In ka zo Najeriya, muna rikici da 'yan ta'adda. In ka tafi can Middle East, Iran suna rikici, Saudi Arabia da Yemen, Iran, Isra'ila, Amurka na nan, Isra'ila still tana cakalan Turkiya, wanda Amurka tana jiran wayannan, China tana jiran wayannan abin ya amsa ne ta ƙwace Taiwan, ita ma turu yaki. Na South Korea suna ƙoƙarin sulhu da North Korea saboda yadda suka ga ƙarfin North Korea ya zo da wasu abubuwa makamantan haka. North Korea suna signing defense pact da Iran, Saudi Arabia tana signing defense pact da Pakistan da wannan, ga Amurka da Isra'ila, ga NATO su ma, ga China, ga Ukraine. In ka duba ka ga duk ƙasashen nan, kusan every nation is at war with one another. So abin da nake so ka tambayi kanka, wai shin me yasa haka? Me yasa yanzu kowa ya mai da hankalinsa wurin gina ƙarfin soji? Saboda kowa ya fahimci cewa zaluntarsa ake so ai, kuma shi ba so a cigaba da zaluntarsa. Kuma wannan shine dalilin da ya kawo yaƙin duniya na biyu, kuma yake shirin kawo yaƙin duniya na uku. Idan ka tsaya ka duba, akwai wani Professor Yang, wasu suna kiran shi Mr. Yang, da yake geopolitical analyst ne, wanda ya harsashe cewa lokacin da Donald Trump ya faɗi farkon zaɓensa, Joe Biden ya hau, ya ba da analysis cewa Donald Trump zai dawo second term a Amurka, kuma in ya dawo second term zai yaki Iran, kuma Iran za ta yi nasara. So ba wai gaibi bane, akwai fact, akwai karance-karance da wanda ya dogara da su yasa ya faɗa wannan magana. Daga ciki, kaɗan daga cikin abubuwan da ya wallafa shine duba da farkon tenure Donald Trump, ya yi yunkurin ya ba da Jerusalem capital. Kaga haka yana jaddada goyon bayan sama Isra'ila ne, wanda kuma tun da har ya kai haka, a shugabannin ƙasa na baya na Amurka ba wanda ya yi wannan hubbasan akan Isra'ila. Saboda haka Netanyahu ya samu dama, ya samu burin ya jawo wannan shugaban ƙasan yaƙi da Iran, saboda burin Netanyahu tun a baya kenan. Wannan dalilin yasa ya ce in Trump ya dawo zai yaƙi Iran, wanda kowa a lokacin bai gamsu da maganganunsa ba, kuma ya ce Iran za ta yi nasara. Dalilinsa na cewa Iran za ta yi nasara, saboda yaƙi ne da Netanyahu ya dragging in Amurka, ba wai dan yana so Amurka ta yi nasara ba. Ya san Amurka ba za ta yi nasara ba, amma ya dragging Amurka ne saboda me yasa? Saboda yana son a kifar da Amurka. A harsashensa kenan, Isra'ila da gangan ta jawo Amurka yaƙin saboda tana son a kifar da Amurka, saboda idan aka kifar da Amurka za ta achieving Greater Israel. Yin maganarsa shine idan har Isra'ila ta achieving Greater Israel, da ta rufe Strait of da tana son Iran ta rufe Strait of Hormuz, saboda tana son ta zama ita ne greatest wanda take supply mai ma ƙasashen Europe. Ita Isra'ila kenan tana so za ta ja pipe saboda a rufe Strait of Hormuz, yaƙi yayi kamari, Strait of Hormuz ta daina aiki, sai su ja pipe su riƙa supply ma Europe mai. Ita Isra'ila kenan tana son a korar da Amurka a wannan yankin gaba ɗaya, military bases nan su fita, kuma ta dragging Turkiyya cikin wannan yaƙin. Saboda me yasa? Saboda a ci gaba da wannan yaƙi, saboda through haka ne za ta achieve Greater Israel. Kamar yanda muke saka hasashe cewa yaƙin duniya na biyu da aka yi, kowane ƙasa ta yamutse cikin yaki, amma Amurka ta ja ta yi likimo, ba ta cikin yaƙin. Wannan dalilin yasa bayan an zo yaki yayi nisa, Amurka ta zo a baya ta yi wargaza ƙasashe irin su Japan wanda za su zama mata barazana da wasu abubuwa, ta emerging world power. Wannan dalilin yasa yake anticipating cewa Isra'ila tana da wannan domin ta achieving Greater Israel a cikin Middle East. Amma hasashensa duka ne. Inda nake da matsala shine, ko da haka suka hasashe, to yaƙin ba tafiya musu yadda suke so. Me yasa? Saboda ai da aka rufe Strait of Hormuz yanzu, instead Isra'ila ta cire wannan faɗin da ta riƙa supplying ƙasa Europe mai, sai zama Iraki yanzu ta revive tsohon pipe su da Syria, Iraki ta revive tsohon pipe su da Turkiya, tana supply musu mai. So kaga Turkiya ta za ta ci gaba da supply mai Europe, Syria ma still za ta samu mai, abin da Isra'ila bata so ba. Kaga kuwa ya tafi bayan da suka tsara ba. Although sun fito sun nuna fushin su akan wannan dalilin da yasa suke ƙoƙarin dragging Turki yanzu cikin yaƙi kenan. Suka je suka fasa, suka kai hari cikin military base in Syria wanda Turkiya take so ta zo ta supervise da ta inganta ma Syria. So kaga automatic da Syria da Turkiya za a dragging su cikin yaƙin nan kenan, wanda su ne kuma Iraq take supply musu mai yanzu. Ka gane rikicin? So ko da abin da Netanyahu ya tsara ma yaƙin nan kenan, yaƙin bai tafi masa yadda yake so ba, saboda ga North Korea su ma suna signing defense pact da Iran yanzu, bayan wanda defense pact ɗin da Pakistan da Saudi Arabia da wannan suka. So ko da ya tsara yaƙin, yaƙin bai tafi masa yadda yake so ba. Shi sa ni kuma ina da tafiya akan cewa already Isra'ila ta achieving Greater Israel. Yanzu ana kalubalantar ta ne akan Greater Israel. Idan ka duba nasarorin da ta samu a wannan yankin, Amurka ita take juya ƙasashen Gulf, Isra'ila ita take juya Amurka. So automatic abinda Isra'ila take so a wannan yankin shi yake faruwa, through Amurka take sa Amurka. Ita kai tsaye ba ta da alaka da Saudi Arabia, amma Amurka tana da kyakkyawar alaka, babban ally ne da Saudi Arabia. Waye kuma take juya Amurka? Umarnin waye Amurka take aiki da shi a wannan yankin Middle East? Isra'ila. So automatic Isra'ila take controlling wannan wuraren. So babu buƙatar wai ko Saudi Arabia ta fito ta yi ba a tunda duk kudirinta, hatta rashin goyon baya da Saudi Arabia take nuna ba Palestinawa, Isra'ila ne ta tilasta Amurka ta sa take musu haka, kuma sun yi. Duk inda kake magana akan wai Saudi Arabia tana supporting Palestine da kuɗaɗe da wawa, kuɗi Palestine take bukata. Wannan jahilcin da ake musu, kuɗi zai musu amfani ta ina ne? Ku ba su freedom, ku fita ku yi yaƙi a kansu in dai har da gaske ne. Idan ka zo da wannan abu rufe kai na solidarity ma Pakistan a cikin Saudi Arabia, Saudi Arabia hukumomi za su tsare ka su ce su cire. Ba su haka anan, ba su haka. Ba za ka nuna support ɗinka ma Palestine a cikin Saudi Arabia ba. So already ta achieving greater Israel, ita take supplying akasarin kayayyakin abubuwan da ƙasashen Gulf suke amfani da shi, har wasu ma daga wanda Iran suke amfani da shi. Ko kai kayan suturin sakawa mu, kamfanin Coca-Cola da kake amfani da shi, Isra'ila ne su suke supplying kusan abubuwa mafi akasari ma duniya. Sun riga sun achieve. Yanzu ni a gani na kalubalantar su ake, ba na tunanin they will go further akan abin da suke za, ba na tunanin za su exercising dominance su sama da yadda suka yi a yanzu. Karfin su ya fi haka ƙarfi a Middle East, ba na tunani. Gani nake ƙarshen ƙarfin su ne ba ya zo ni gaskiya. So inda ni na bambanta da shi kenan. Amma mutumin, he is very good a wa'in abubuwan da yake, saboda yana da facts, ya yi karance karance da dama, ya yi karance karance da dama. Kuma muna gani gashi an yi yaƙin, kuma Iran in ta fita victorious. So idan ka tambayi kanka duk wa'in abubuwan da suke faruwa, abu ɗaya ni shawari ɗaya zan baka. Wannan Professor Yan ko Mr. Yan ya sake bada analysis akan cewa nan da shekara 50 duniya za ta yamutse, yaƙi zai barke ko ta wani lungu a duniya, kuɗi zai zama bashi da muhimmanci. Saboda in ana yaƙi, kuɗi bashi da muhimmanci. Wata ƙasa ne ba ma zaman lafiyar da za ka yi kasuwanci, balantana kuɗi ta zama da muhimmanci. So Professor Yan yake ba da shawari akan cewa shi shawarinsa, duk wani ɗan adam a wannan lokacin da shekara 40 zuwa 50 za ta rikice, abu da zai zama mafi muhimmanci ba ɗan adam shine yan uwantaka, zumunci. Ya zama akwai haɗin kai da yan uwanka da garinka da al'ummanka, shine kadai zai baka zama, zai baka nutsuwa a wannan lokacin da za mu shiga din. Kuma ni in ka bar ni shekara 50 ma ta yi yawa gaskiya, a yanda duniya nan take tafiya, kowa escalation, ana ya shirin yaƙi. Yalla bai, ƙasa ɗaya biyu ko suka escalate yaƙin nan, ko ina za ta fall into place, ko ina za a fara yaƙi. Ta yaya mu riƙe zumunci? Wannan kuɗi da muke bashi muhimmanci, akan kuɗi muke kashe yan uwanmu, akan kuɗi muke butulci, muke zalunci, muke raba relationship mai kyau tsakaninmu da ubangijinmu, akan kuɗi muke saɓannin Allah, abubuwa marasa kyau. Ka fahimci cewa kuɗin ba wani jimawa za su maka ba. Nan da shekaru kaɗan duniya za ta rikice kamar yadda kaga ta fara. Kuma ba ƙarya bane, wallahi gaskiya ne. Nan da shekaru kaɗan duniya nan zai nyamutse, kuɗin ba za ta maka amfani ba. Ƴaƴanka, jikokinka da kake tara kuɗaɗe da gidajen nan saboda su, wallahi za a waye gari ba za su more shi ba, saboda za a dawo duniya za ta wargaje ne, a sake ɗauko tsari a fresh. Kuma wannan tsarin da nake anticipated din shine tsarin da za a ɗauko wanda technology ba za ta yi aiki ba, saboda wannan nuclear din ƙasashe suka amfani da shi, duniyar nan duk konewa za ta yi wallahi, a fara daga farko. Ni inda nake tunani kenan. Mu riƙe Allah, mu riƙe zumunci, mu nuna soyayya ma ƴan uwanmu. Duk abin da za mu yi zama mun yi shi dan Allah. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya samu dace.
Jama'a, ga dalilin da ya sa shugaban ƙasar Amerika ya kakaba ma ƙasar Iran takunkumi, ya fara yaƙin tattalin arziki da ƙasar Iran. Wato dalilai ne guda biyu zuwa uku. Dalili na farko, wato sun ce sun yi kaman sun yi irin wannan abin a ƙasar Venezuela, sun ci nasara. Yanzu sun ce sun yi a Cuba, sun ci nasara. Yanzu gashi za su yi akan ƙasar Iran, kuma za su yi nasara. Kuma wannan abin sun tabbatar da cewa su tabbaci ma suke da shi wannan abin zai yi aiki. To amma kuma sun manta da cewa Iran ba Venezuela ba ce, Iran ba Cuba ba ce. Sun manta da Iran sai an haɗa kamar irin waɗannan ƙasashen guda 100, su ma kamar ɗarin kilo ƙala ne za su yi ƙarfin ƙasar Iran. Sun manta wace ce ƙasar Iran. Iran ɗin nan fa ita ne ta hargitsa duniya a cikin 24 hours. Wai ita ne za a ce gayi shekara 40 da wani abu suna cikin takunkumi, hakan bai hana su biya ma 'yan ƙasansu bukatu duk ta wani fannin komi ba. Hakan bai hana su ƙirƙiran makamai da har yanzu a duniya suka canza akalan yaƙi yaƙen duniya a kowane sassa. Su suka canza akalan yaƙin Ukraine da Russia a 2022 farkon, sorry da Allah, 2023 ne, amin, farkon fara yaƙin Russia da Ukraine. Iran ta ɗauki drone ta ba ma ƙasar Russia. Daga nan ta canza tarihin akalan yaƙin. Rasha da drone ɗin 20,000 ko dubu dala 30,000 za ta ragargaji ƙasar Ukraine ta mata ɓarnin millions of dollars a farmaki guda ɗaya. Wani fata za ku yi ƙasar Iran? Sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section saboda mu samu abin da za mu bidiyo a kan shi a gaba.
Allah ya samu dace.
Muhammad Reza, kwamanda ko janar na IRGC, ya caccaki Donald Trump da gwamnatinsa gabaki da yake kiran Trump akan cewa maganganun Trump ba maganganu ne da za su yarda ba, kuma su ba za su ƙara yarda da wani su maganganu na Trump ba. Dama kwanaki na ga kuna cewa ko yanzu fa al'amura fa tsakanin cikin Iran, duk da cewa ba ma fata, akwai abubuwa da saɓani za su iya kasancewa tsakanin 'yan majalisu da IRGC. Amma dukansu dai kowannensu yana sauraron abin da sai Supreme Leader ya faɗa. Kafin ma mu zo da nan, bari mu gama ba ku labarin shi ne wannan yake cewa yana magana akan cewa maganganun Trump duk ba su da wani amfani, saboda mutum ne ba mai magana ɗaya ba. Ba zai shi maganganun shi zai faɗe su, amma nan da awa 24 ma bai san ma me zai ce ba, ko ya manta ma me zai ce. Ko zai faɗi magana in ta zo masa ƙwaƙwalwa ba tare da tantance me zai faru ba, wani irin ƙarfi take da su ba. Kasancewa ka shugaban ƙasa, al'umma suna bibiyar ka, suna riƙe zancen ka, suna ɗaukar shi da muhimmanci. To amma shi bai ɗauki kansa ba kamar da al'ummar gari suka ɗauki, sun fi ganin shi da mutunci akan wani irin direban na Amurka, irin wanda suke yawan kare irin maganganun su ba standard bane ba, ko ka ce irin kamar maganar tela, wanda tela zai ma alƙawari ya zo ya ta ɓata ma rai. Kun gane dai, ina ba ku misalin da yadda za ku gane. Hukumar batun cewa akwai tsakanin rikici da zai iya faruwa tsakanin IRGC da Majalisar Dokoki ta Jamhuriyar Musulunci. Abin da ke wakana, su IRGC ba sa son sulhu da Amurka, yaƙi kurin suke so, yaƙi kurin suke so. Su ɗan ta su ne ma yanzu nan za su mallaki makamin nukiliya, shine abin da suke so. Suna ƙoƙarin su ba wa Mustapha Khamenei irin ƙarfin da ko mahaifin shi bai taɓa samu, bai taɓa ma tunanin zai same shi, saboda gabaki ɗayansu sun yi surrendering rayuwarsu, sojojinsu da dakarunsu kusan miliyan 1 da wani abu, a shirye suke sadaukar da rayuwarsu don su ga Iran ta zama Iran ɗin da ba a taɓa gani ba, a taɓa tunanin ta ba. Shine fatan suna son ƙasa ta kasance mai mugun 'yanci. Su kuma saɓanin 'yan majalisu suna bin dokoki ne na ƙasa yadda za su tabbatar da cewa civilians da su wane ne ba su shiga cikin halin haƙula'i ba na cikin barazanar rayuwa ko wani sheƙe su. Kun san dai abin da ya zuwa, tunanin soja da tunanin civilian daban ne, ko ba haka ba? To 'yan majalisu suna tunani kamar irin na civilian, su kuma sojoji suna tunani irin nasu, kowa ma yan a shirye ke ba da ransa. Kun gane? Su sojoji suna ganin mafita kurin a yaƙin nan shine mafita, ko ma me zai faru, in ma irin ɗin ce a gama da ita, a gama da ita, in ma su ɗin su gama da Amurka, a gama da ita. Su IRGC ba a da matsala da su. Kun gane? Majalisar dokoki a nan take. Kun gane? To da ba ta irin su Mojtaba Khamenei ba. Shi yasa akwai lokuta da dama wanda rikici ma su barke tsakanin su lokacin da ba a iya communicating da Mojtaba Khamenei, lokacin da aka sheke mahaifin shi kafin a tsaida tsayayya supreme leader. To yanzu tunda a tsaye tsayayya supreme leader kuma ya fara dawo activities yadda ya kamata, su kuma ƙoƙarin IRGC so suke su zuga shi Mojtaba Khamenei kada ya dakata ta 'yan majalisu. Shi yasa za ku ga shugaban ƙasa ya daddage suna haɗuwa da Mojtaba Khamenei, saboda sai da za su samu matsaya ba tare da ita kanta Iran ɗin ba ta shiga wani halin yaƙi wanda zai kawo mugun ɓarna a ciki. Kun ga irin hare-haren da Amurka take na rashin imani ne da Isra'il, suna zuwa suna kai hari wajen civilians, inda civilians suke bacci, suke huta, suke sabgogin su. Saɓanin ita Iran ta kai hari sansanin sojoji take kaiwa, da inda ta san cewa kadarorin Amurka ko kadarorin sojoji, inda sojoji suke bacci nan take kaiwa, saɓanin su kamar yadda su wayannan marasa imani suke. To shine bambancin su. 'Yan majalisar dokoki suna tunani kamar na civilians, su kuma IRGC suna tunani na irin kurin kowa ma ya mutu, kurin su da Iran ba za ta taɓa zama ƙarƙashin ikon ƙasar 'yar mamaya ba, ko kuma sai abin da gwamnatin Amurka ta ce musu. Shine bambancin, wanda idan ba a samu daidaito tsakani ba, fahimta ɗaya, kamar da sojan ne ke fito magana, shi ya ce ba a shirye ke ba su yi magana, su kuma 'yan majalisu sun nuna cewa a shirye suke su yi magana. To inda ba a samu daidaito ba, Mustapha Khamenei zai iya kawo sulhu a cikin wannan. To inda ba a samu matsayin sulhu, to ai ina tunanin ma Mustapha Khamenei zai iya ma dakata IRGC, saboda ya ɗauki albashin sai ya ɗauki ran fansan mahaifinsa, ga 'yarsa da aka sheƙe masa, ga matarsa da aka sheƙe masa. A nan gizo yake saƙa, ta inda yaƙin nan ba ko kaɗan ma kada ka tunanin zai zo ƙarshe. Ba ma fatan bala'i ci gaba, saboda a civilian su ne a ciki. Wannan marasa imanin su civilian suke kaiwa hari, shine abin da ba a so. Saɓanin ita jamhuriyar musulunci ta sa imani a ranta, shine abin da ba ma so. Yanzu mu dai muna so da Ubangiji sai ta kansu tsaya matsaya ɗaya, kuma ko da a ce ma ba su rama irin abun kai, kun san babu wani abu da ya fi daɗi irin karama abin da aka yi ma a duniya nan, karama shi a nan kana raye. Ba wai ba ma fatan ko mu ce Ubangiji an je lahira ba zai adalci ba, dole zai adalci, amma wani zubin kana rayan ka kaga.
Fatan da kake yi ka abu ya faru, kaga ya faru da rayuwanka, shine kurin. To shine wannan alƙawarin da Mustapha Khamenei na ɗauka akan cewa sai ya ɗauki ran fansan mahaifinsa, kuma a shirye yake mallaki makamin nukiliya. IRGC a shirye suke su bashi wannan, kuma in dai kafin ya samu wannan irin power ɗin nan, akwai irin yadda duk Amurka, ƙasar 'yan mamaye, duk sai sun bi su dakatar da wannan. Su kuma IRGC a shirye suke su fuskanci wannan. Su kuma majalisar dokoki suna tsoron abin da zai faru. Su majalisar dokoki magana suke ta a kare civilians, duk yadda za su tabbatar da cewa jinin ɗan adam wanda bai ci ba, bai gani, bai sha ba, bai kurin ya salwanta, to za su yi ƙoƙarin su dakatar da wannan abin ya faru. Kuma kowanne in kuka duba za ku ga yana da gaskiya, amma ƙarshe wanda shine zai yanke hukunci Mujtaba Khamenei, shi kaɗai ne zai yanke hukunci. Kuma dukansu kowa kuka duba za ku ga yana da gaskiya. Su wayannan in dai ba yaƙin aka yi ba na gaske, Amurka ba ta daina musu katsalandan ba, ta dinga musu kutse. Su kuma wa'yancan in dai aka ce an samu sulhu, to akai akai Amurka duk lokacin ta ga dama don cin zali za ta iya kai hari. Duk in dai ba a zaɓi ɗaya daga ciki ba, daga kowanne za ka ga babu daɗi. Option ne babu daɗi dai a cikin shi. Dole Iran sai ta zama super power na ƙarfi wadda ta ƙara nuna Amurka bata isa ba, shine zai kawo mata zaman lafiya na har abada. Kuma kafin ya kawo mata wannan, sai an salwatar da muguwar rayuwa. Zan kawo muku wani labari gobe insha Allah, zan kawo muku shi, yadda wani jami'i yadda ya predict cewa da za su yi maganin Amurka, yadda za su yaudare ta har su cin mata nasara a yaƙin da za su yi nan gaba.
Maganar gaskiya, Ukraine ba ƙaramin barna ta yi ma Rasha ba a wannan harin da ta kai ba. Wato ƙasar Ukraine ta kai wani hari da jirgi maras matuƙi a tashar sufuri kusa da gidan wutar lantarkin Rasha, wanda ya yi sanadiyar rasuwar wani babban masanin nukiliya, makamin nukiliya, wanda a tare da haka kuma an kashe wasu ma'aikata mutum 17 tare da shi. Kun ga wannan ba ƙaramar barna ba ce. Wanda kuma masu leƙen asirin Ukraine sun ce Koriya ta Arewa ta jibge sojojinta iyakar Rasha da ita, inda suke taimakawa wajen wannan iyakokin wajen 8,000 sojojin, kuma sannan tana shirin aiko wajen 30,000 kuma 50,000 domin su shigo ƙasar Rasha su ƙara bawa jami'anta kariya. A yadda take cewa shi fa mutumin nan Kim Jong ɗin nan neman a yi ta kawai yake, amma dai an tafkawa Rasha asara. Wannan masanin nukiliya da aka kashe musu ba ƙaramin ta'adi ba ne, kuma kwanaki ma an yi irin wannan abin. Wannan shi ne.
Dakarun rundunar sojin ƙasar Amurka sun yi kirarin samar da wata hanyar sirri a mashigar tekun na Hormuz, wadda suka bayyana cewa a kowace rana jirage na ci gaba da bin wannan hanya domin ƙauracewa iyakokin ƙasar Iran. Mai rahoto ya tabbatar zuwa yanzu. Ƙasar Amurka ta kafa waɗansu hanyoyin sirri domin ci gaba da fidda ɗanyen man fetur daga mashigar nan ta Hormuz, wadda ta kasance abin da ake takun saƙa kai tsakanin ƙasar da ƙasar Iran. Waɗansu rahotanni sun rawaito cewa dakarun rundunar sojin ƙasar Amurka sun kafa waɗansu hanyoyi na musamman na jigilar ɗanyen man fetur a iyaka da mashigar tekun nan ta Hormuz, wanda izuwa yanzu ba a gama tantance ko kuma bayyana wannan hanya ba. Rahoton ya ce Amurka ta tsara wannan hanya ne domin taimakawa jiragen dakon man fetur ci gaba da fita daga yankin Gulf duk da rikicin da ke gudana tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Rahoton, wadda kafar labarai ta Axios ta rawaito, ta bayyana waɗansu manyan jami'an ƙasar Amurka inda suka bayyana cewa wannan sabon tsari fa ya kai tsawon satuttuka yana gudana cikin sirri. A cewar rahoton, kimanin jiragen dakon mai 10 zuwa 15 da ke bi ta wannan hanya a cikin kowane dare, yayin da adadin man da ake fitarwa ya kai adadin baral miliyan 10 a kowace rana. An bayyana wannan adadi dai a matsayin kashi 50 na adadin man fetur da ke wucewa ta wannan nahiya kafin barkewar wannan rikici. Mashigar ruwan Hormuz dai ya kasance yanki mai matuƙar tasiri wurin jigilar albarkatun ɗanyen man fetur da kuma iskar gas, wanda wannan yanki yake tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Oman. Kuma wannan guri yana haɗa yankin Gulf da tekun Oman, wanda daga nan ne jiragen kan shiga Tarayyar Larabawa zuwa waɗansu ƙasashe na yammacin duniya da kuma nahiyar tarayyar Afirka. Saboda mahimmancinsa, duk wani rikici da ya shafi wannan guri ka iya shafar farashin ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya da kuma waɗansu ƙasashe. A halin yanzu rikici tsakanin ƙasar Amurka da Iran ya sanya zirga-zirgar manyan jiragen dakon kayayyaki na man fetur da iskar gas ya yi matuƙar raguwa tare da ja baya a wannan mashiga, cikin wani rahoto wanda kafar dillacin labarai ta Reuters ta tabbatar. Ƙasar Iran dai ta sha bayyana cewa tana da cikakken ikon gabatar da tsarin zirga-zirga a wannan mashiga, yayin da a ɓangaren ta ƙasar Amurka take ganin ya dace a ce hanyoyin ruwa su ci gaba da kasancewa a buɗe ba tare da wani matsi ko kuma tsaiko ba. Wannan dalili ya sanya mashigin ruwa na Hormuz Babban abin takaddama tsakanin Tehran da Washington, wanda aka sha gabatar da al'amuran siyasa da kuma muhawara ta ƙarfin soji akan wannan dalili. Babban dai abin tambaya a halin yanzu, idan har wannan rahoto Iran ta tabbatar da shi, shin ƙasar Iran za ta bar ƙasar Amurka ta ci gaba da cin karenta babu babbaka wurin ba da damar ficewar jirage a wannan mashiga, ko dai ƙasar Iran za ta yi mai yiwuwa wurin ganin ta daƙile wannan sabuwar hanya wadda ƙasar Amurka ta bayyana cewa ta samar domin ci gaba da gudanar zirga-zirgar jiragen ruwa a wannan yanki? Me ra'ayinka? Dakarun sojin ƙasar Amurka sun yi ikirarin samar da wata hanyar sirri a mashigar ruwan teku na Hormuz, wadda suka bayyana cewa a kowace rana akalla adadin jirage 10 zuwa 15 suna bi ta wannan mashiga, wadda adadin abin da ake fitarwa ya kai baral miliyan 10 da ɗoriya a kowace rana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, barkanmu da wannan lokacin. Oga Tariff Oga Sanction ya yi magana kan cewa wai ya kamata Jamhuriyar Musulunci ta ɗaga farar tuta na cewa ta miƙa wuya a zauna lahiya. Wasu abin da ya sa ya ce ya riga ya ci yaƙi. Ya ce ya ci yaƙi, ya riga ya gama da su. Ku rubuta mini a ƙasa. Shin kun yarda wanga mutum yana da hankali? Wai anya ko shi kaɗai yake? Yayin da wai hito yana magana akan cewa wai nan ba da daɗewa ba fa zai declare Strait of Hormuz, zai faɗa ma duniya Strait of Hormuz na shi ne. To Oga Tariff Oga Sanction, ka manta last time da ka matso kusa da Strait of Hormuz me ya faru? To ai tun da Strait of Hormuz naka ne, ka zo ka bi mana ka wuce kaka da sojoji. Oh Allah, watan ban jin daɗi, amma idan na kalli maganganun mutumin nan, nan ne kan ga cewa anya ba akwai mental ba ko a cikin kwakwalwan shi ba. Ka rubuta min a ƙasa, me kake ganin Oga Tariff Oga Sanction? Anya Oga Sanction da Oga Tariff ko daidai yake kuwa? Haramtacciyar ƙasar mamaya ta fito ta yi magana kan cewa wai ta lakanta ta bar sayar ma Qatar kayayyaki na defense, kayayyakin yaƙi da sauransu da menene, wai saboda jiha ce wadda take jiha na shedanu. Abinda take nufi kenan, shi sa ta bar sayan mata. Saboda idan ba ku manta ba, a bayan mun hango Bennett Naftali, tsohon prime minister na haramtacciyar ƙasar mamaya, yana magana akan cewa wai Qatar ta yi zama masu matsala bisa ga Jamhuriyar Musulunci. Kusan haka suke, ba su a zauna lahiya, kuma mutane ne wanda suke gaskiya sai a hankali. Ku rubuta mini a ƙasa, me kuke gani? Za mu ce Allah gwai ko mu ce Allah Ga Tariff Oga Sanction ya ce shi yana sha'awar North Korea, Kim Jong Un, amma bai son Jamhuriyar Musulunci ta zama irinsu, ya kasance suna da irin makaman da suke da shi. Ya ce wai duniya ta sani shi bai son haka. Ku gaya mini abin da yake so duniya za ta yi, ko abin da ya cancanta duniya ta yi shine za ta yi. Ku rubuta ma. Sojojin Jamhuriyar Musulunci sun gaya ma Oga Tariff Oga Sanction cewa ya fatuna fa cewa har yanzu suna yaƙi, ba wani maganan sulhu tsakanin su, ko da yake maganan wai zai sa musu wani takunkumi mai zafi mai haushi, wane ne wane ne. Sun ce har yanzu za su iya kai hari a dukkan yankin Gabas ta Tsakiya inda ƙasar shi suke da wani sojoji ko kuma wani abu na kasuwanci ko na menene. Sun ce ba za su daga. Tsaya ku ji wani abun mamaki, abin da muke ta daɗe muna gaya muku cewa fa Jamhuriyar Musulunci tana da wannan makamin da ba su so. IRGC sun fito sun yi magana, sun ce cewa su shirye suke fa, suna ƙara gaya ma Oga Tariff Oga Sanction cewa duk irin makaman da suka yi amfani da shi, kowane kala ne suka jiwa musu, wallahi za su rama. Kusan me ne suka ce? Ko da makamin nukiliya ne ya wurga musu, su ma za su mai da martani da su. Ku kaduranmu na nan masu kuwa masu menene, Oga Tariff Oga Sanction, kun ji. Sannan idan kai kana tunani, me kake tunani akan hakan ga a ƙasa? Ka ji daɗin irin wannan martani, kuma ka ji daɗin irin wannan shirin da Jamhuriyar Musulunci ta kan? Mahango ministan ƙasashen waje wanda ake kira da Abbas Araghchi ya fito ya yi magana, ya ce duk lokacin da Oga Tariff Oga Sanction ya yi magana cewa the hardest, the harshest, the menene menene da sauransu, sanction wane ne, sai bai zuwa wurin Strait of Hormuz, sai dai koma gefe can yana surutan shi na banza da wuri, yana fooling kadurai lusarai wanda ba san abin da suke ba, wanda kan kwalwansu ta juya upside down. Ku rubuta mini ƙasa, ku kuna cikin wanda kwalwansu ta juya upside down, wanda idan yana surutan shi kamar na hauka kuke ɗauka ku zama. Wani babba mai mukami a Jamhuriyar Musulunci ya fito ya yi magana akan cewa dukkan wani surutai da al'umman duniya suka ga Oga Tariff Oga Sanction yana yi, surutai ne na banza. Tun shekaru 47 ya daɗe, sun daɗe suna wannan maganganun na shirme na banza da wofi da sauransu. Su har gobe suna nan kan kafansu.
Ba kuma wani irin dare ne jemage bai gani ba. Ya ce ranar mutuwan shi ne kawai ya rage mashi. Saboda haka ya ce malaman duniya kada su ɗauki wannan magana wani abu. Jama'a, an zo wajen Baba Vladimir Putin da Baba Xi Jinping na China da takwaran shi na Rasha, ko in ce na Rasha da takwaran shi na China, sun fito karara sun gaya ma Oga Tariff Oga Sanction su ba za su bar kasuwanci da Jamhuriyar Musulunci ba fa. In yana shirmen shi, sun ce can ya je ta yi, yana ma kaduranmu irin na Afirka da wasu kadurai na ƙasashen Laraba wayanda ba su san ciwon kansu, wayanda ba su tunani, su ne za a ja ma. Amma su kasuwanci yanzu suka fara. Ku gaya mini, ƙasar mu tana iya hitowa haka ta gaya ma Oga Tariff Oga Sanction? Jama'a, abin da aka daɗe ana jira fa ya kusa ya zo, yaƙi tsakanin ƙasar Turkiyya da haramtacciyar ƙasar mamaya. Domin ba ku manta ba, a baya sun je suna ta military exercise na sojojin sama da su da ƙasar Egypt. To yanzu suna nan suna ƙara kawo kayayyakin yaƙin su a Syria, wuraren boda da haramtacciyar ƙasar mamaya. Ka rubuta mini a ƙasa, kana sha'awan wanga yaƙin da za a yi da Turkey, tunda dai ta ƙi zuwa ta yi yaƙi kan 'yan uwan Palestine, amma gashi yanzu za ta yi yaƙi a banza. Duk da yake mahango Shedan Yahu yana ta barazana kan cewa ko yanzu Turkey ta ga bai suke ni da sauransu. Ya rage dai nasu, muna nan muna kallon su. Allah ya ci gaba da haɗa kawunan su, su ci gaba da hwaɗa kai, ma'ana kai ba haɗo na fahimta ba, ya buga kansu su ci gaba da tarwatsa junansu, tunda dukansu. Binciken da sojoji suka yi na haramtacciyar ƙasar mamaya ya nuna cewa an samu bidiyoyi wanda a ranar da ake yin wannan festival ɗin da suke cewa October 1st, wanda aka yi tsakankanin Hamas da haramtacciyar ƙasar mamaya, an ga helikoptan ƙasar haramtacciyar ƙasar mamaya ko da ya je na halbin 'yan Hamas, yana kashe 'yan ƙasan shi don alaƙa ma Hamas. Gaskiya tana nan tana hitowa. Kaduranmu na nan jahilai suna nan choosing wane ne wane ne da sauransu. Ku ba ku fahimtar gaskiya. Muna fatan Allah ya ganar da ku, ku karɓi. Tsohon attajirin nan na ƙasar China wanda ake kira Xu Jinyin, an kargame shi, an tura shi ɗaurin rai da rai. Kun san abin da ya sa? Sun ce dan 419 ne, kuma yana walakantar da kuɗi yadda bai kamata ba. Kuna ganin in a ce dokan ga za ta sauko a Najeriya kuma a ce za a yi ta, kana ganin mu ma aji azaluman shugabannin da azaluman 'yan kasuwa, kai da ni ma za mu sha kuwa? Kana sha'awan a kawo nan dokan Najeriya? Ka rubuta mini a ƙasa. Oga Tariff Oga Sanction ya fito yana addressing mutanen duniya cewa wanga shine sanction, ma'ana sanction inda za a yi a duniya ba a taɓa irin shi ba, wata ƙasa da aka taɓa ma da sauransu. Kuma ku sa ido ku yi kallo, za ku iske duk shirme ne, ba abin da zai sa Jamhuriyar Musulunci razana. So jama'a, so far so good, abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ɗagwara musu kan azzaluman mu, Allah ya biya mana bukatun mu na alheri. Ubangiji Allah, mun roƙe ka, Allah ya canza mana azzaluman shugabannin duniya da na Najeriya, da shugabannin da ke son mu, ke kishi mu, ba inda ke son kansu da su da ɗiyan cikin su ba. Na gode, naku Suleiman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Yau 20 ga watan 8 shekara 2026, yayin da su Oga Tariff Oga Sanction suka gane cewa a sai military chief nasu, shugaban sojojinsu, yana feeding nasu, ma'ana yana gaya musu ƙarya ne akan ɓannan da Jamhuriyar Musulunci ta yi masu a Gabas ta Tsakiya. Yanzu suka gane cewa a sai ya yi haɗa kai da su Shedan Yahu suna manipulating abubuwan ba su. Kim Jong-un na ƙasar North Korea ya fito ya magana, ya ce cewa shi kalaman da Oga Tariff Oga Sanction yake faɗi, abokin shi ne, wane ne, suna da fahimta menene, ya ce wannan ko kaɗan bai taɓa zuciyar shi ba, shi haka take gare shi, yana nan kan bakan shi. Oga Tariff Oga Sanction ya ƙara fitar da wani bayani yayin da ya ce za su anshe ɓangaren ma'adani na zinari na ƙasar Venezuela ya koma ƙarƙashin ƙasar su, reserve nasu, za su anshe shi daga hannun UK, Britain kenan. Rubuta mana a ƙasa, ya kuke ganin wanga abun? Oga Tariff Oga Sanction ya fito ya magana akan cewa wai ya san Kim Jong-un na North Korea yana da makaman nukiliya guda 57, kuma masu hatsabibin bala'i ne. Ku gaya mini, ko shi yasa yake tsoron shi, yake waɗannan abokin shi ne da sauransu? Allah ku gaya mu a ƙasa. Oga Tariff Oga Sanction ya ce wai zai ƙara sa ma Jamhuriyar Musulunci takunkumi wanda ba a taɓa gani ba. To wani irin takunkumi da kuka sa mata ya kai 1000 da wani abu, 47 years, amma still ta hito da wannan ƙarfin da take da shi. Ku gaya mini, ya ce wa ya so ya amfani da diplomasiya da yaƙi. Kai ka yadda? Ka rubuta mini, makareci ne zuki ta mallukoko. Sannan ku gaya mini, menene wanda ne jemage bai gani ba?
Ku gaya mini a ƙasa, kuna ga wannan sanction in zai yi tasiri koko? Mahango Oga Tariff Oga Sanction yana maganan cewa wai shi yanzu Kim Jong Un abokin shi ne, kuma ya ma saba da shi. Yana da makaman nukiliya guda 57 masu ƙarfi kuma, amma Jamhuriyar Musulunci ba za ta samu ko guda ba. To, Jamhuriyar Musulunci ba za ta samu ko guda ba, kai ka san inda ma makamashin yake? Ka san a ina yake? Duk wanga tsawon lokacin already suna da shi. Kai ne nan kana nan kana ta shirme. Shi dan yahu ya yi sanadiyan kai ka baro ka walakanta, duniya ta ɗauke ka walakantacce. Oga Tariff Oga Sanction, ya kamata. Oga Tariff Oga Sanction ya ce cewa zai sa ma Jamhuriyar Musulunci wani takunkumi wanda ba a taba gani ba. A fa yadda ya ce, sannan za su sa takunkumi ga dukkan wata ƙasa da take yin kasuwanci da Jamhuriyar Musulunci. Idan ba ku manta ba dai, Baba Vladimir Putin yana yi, North Korea tana yi, China tana yi, da wasu ƙasashe wayanda ba su tsoro, wanda ko da yake iya shegen shi ya san wayanda yake masu bai masu. Dama an ce ido a kare na ya ce wanda nake gani kullum, kuma inda ya yi taushi can aka mai da jiwa, faɗin Malam Bahaushe. So saboda ku rubuta mini ƙasa ku gani, wannan surutan da yake, kuna ga zai tasiri a Jamhuriyar Musulunci koko ta menene yake faruwa ba? Yana amfani da dama ne na ana kasuwanci da kuɗin ƙasar shi, kuma suna amfani da IMF, International Monetary Fund, su tura maka bashi ko sa maka takunkumi, saboda dola shine ake amfani da shi a kasuwan duniya. Su hana ka ka shigo ciki, sai su yi sanctioning ɗinka, sai su haramta maka kasuwar, tunda da kuɗin su ake amfani, saboda ba su da arzikin komi. Ka rubuta min a ƙasa me suke da shi. Kuma shi yasa kuka ji na ce mashi Oga Tariff Oga Sanction. In yayi sanctioning ɗinka, ya haramta maka cin wannan kasuwar na duniya. Sannan ƙasar da ke ma sai sa mata sanction, tariff kuma sai ƙara maka caji na kasuwanci, na revenue da za su generating tsakaninka da kai da abun ga. Shi yasa na sa mashi suna Oga Tariff Oga Sanction. Duk mutumin da kuka ga ya gama yaƙe-yaƙe da faɗin zai mai da ƙasa ta koma can irin tarihi na da, ya da ya ce wa ya yi gumace mai diplomasiya. Kai kana jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya shige mana gaba, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya sa mu ci gaba da ganin maƙiyar mu yadda suke son su gan mu, su kuma su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu. Na gode, naku Suleiman. To Allah ci gaba da mini addu'a, Allah ya biya mini bukatuna na alheri. Don Allah ina buƙatar addu'an ku. Na gode.
Yanzu nake cin karo da wani labari mara daɗi wanda bana fata wannan labari ya tabbata, cewa ƙasar Saudiyya ta ƙarƙashin ƙasa ta fara bin umarnin Amerika ta hanyar yin ƙoƙarin normalizing ɗin relationship tsakaninta da ƙasar Yahudu. Wannan babbar musiba ce ga duniyar Musulunci baki ɗaya. Zan kawo muku hujjoji da dalilai da kuma rahoton da na samu da kuma inda na samu shi, insha Allah. Batun economic D-Day da shugaban ƙasar Amurka yake ƙoƙarin cewa zai ƙaƙaba ma ƙasar Iran takunkumi mafi girma a tarihin duniya. A ƙasar Iran ta mai da martani da cewa wani ƙoƙari ne na wato kawar da tunani ko hankulan al'ummar duniya daga bala'in da su wannan yaƙin ya jefa su. Yanzu haka maganar da ake, ana bin ƙasa Amurka bashin tiriliyan dala tiriliyan 40. Shi ma zan zo muku da takaitaccen rahoto a kan shi. Sai kuma a wai menene aikin wai Majalisar Ɗinkin Duniya ne? Mutane da dama suna neman wannan tambayar, wadda na ga eh lallai akwai buƙatar mai magana a kai. Kwaƙwalwarka za ta rinƙa bugawa, ka rinƙa tunanin wai dama haka duniya take, ba doka ashe, kawai kowa yana yin abin da ya ga dama ne, irin dai na zamanin jahiliya, mai ƙarfi shine sarki, sai abin da yake so za a yi, sai abin da baya so za a yi. Ni kaina na daɗe ina wannan tunanin, nake cewa to wai dama haka tsarin duniya yake tuntuni, mu ba mu sani ba. Kawai azzalumi macuci idan ya tara kayan yaƙi shikenan zai iya kashe kowa, zai iya tirsasa kowa ya yi abin da yake so akan wata ƙasa, babu mai iya taka mai birki. Ni ban fahimci haka da kyau da kyau ba sai daga baya da aka yi ta min irin waɗannan tambayoyin na zurfafa bincike, na fahimci fa a haka irin wannan tsarin duniya take tafiya a kai. Domin da akwai wani tsari bayan wannan, to wannan tsarin zai hana irin baƙin zaluncin da muke ganin yana faruwa. Menene Majalisar Ɗinkin Duniya? Me yasa aka kafa ta? An ce Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙungiya ce da aka kafa ta ƙasashen duniya domin ta samar da zaman lafiya, tsaro da haɗin kai a faɗin duniya gabaki ɗaya. Ga kaɗan daga cikin ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya shine kare zaman lafiya, tana shiga tsakani idan ƙasashe suna rikici ko yaƙi domin a samu sulhu. Abu na biyu shine tsaron ƙasashe. Majalisar Ɗinkin Duniya Wato tana iya ɗaukar matakan hana yaƙe-yaƙe, ciki har da sanya takunkumi, misali ga ƙasashen da suke ƙoƙarin su shiga yaƙe-yaƙen a tsakankaninsu. Abu na uku shine sasantawa, tana taimakawa ƙasashe masu rikici su tattauna su warware matsaltsalinsu cikin lumana. Abu na huɗu shine taimakon jin ƙai, ta hanyar hukumominta tana taimakawa waɗanda yaƙi, yunwa, ambaliya ko wasu bala'o'i suka shafe su. Abu na biyar shine kare haƙƙin ɗan adam, tana ƙarfafa kare haƙƙin mutane, yara, mata da sauran al'umma. Abu na shida shine ci gaban ƙasashe, tana tallafawa ayyukan lafiya, ilimi, rage talauci da samar da abinci. Abu na bakwai shine taimakon demokaradiyya da zaɓe. A wasu ƙasashe tana taimakawa wajen inganta tsarin zaɓe da hukumomin ƙasa. Abu na takwas shine kula da muhalli, wato Majalisar Ɗinkin Duniya tana haɗa ƙasashe wajen magance matsalar sauyin yanayi da kuma kula da matsalolin muhalli. Kai a taƙaice dai, Majalisar Ɗinkin Duniya ana amfani da ita ne wajen tattaunawa, warware rikice-rikice da yaƙe-yaƙe a tsakankanin ƙasashe a faɗin duniya gabaki ɗaya. To wannan fa shine amfanin Majalisar Ɗinkin Duniya. To tambayar anan shine, wai me yasa duk waɗannan abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya, wanda duka cikin jerin abubuwan da muka lissafo muku ya kamata a ce mun ga aikin Majalisar Ɗinkin Duniya in dai don wannan dalilan aka kafa ta, amma ga baki ɗaya babu inda Majalisar Ɗinkin Duniya take tsoma baki ko take hana wani abu na zalunci ya faru? Yanzu ba ku kalli abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, irin abin da Yahudu suke ma Falastina da sauran ƙasashen Musulmi. Ina Majalisar Ɗinkin Duniya take? Kuma kun san abin da zai baku mamaki? Idan wata ƙasa ce ta Musulmi ko ta ƙasa ce da take adawa da Amurka ko Yahudu ta yi wani abu makamancin haka, za ku yi mamakin ƙarfin Majalisar Ɗinkin Duniya da izzarta. Duk wannan abubuwan da muka ce muku tana yi da wannan ƙarfin nata, wallahi yana aiki, amma bai aiki a kan ƙasashen da suke ɓangaren ƙasar Amurka da ƙawayenta. Amma idan a kan sauran ƙasashe ne irin waɗanda suke adawa da su, irin su China da Rasha da su kansu sauran ƙasashen Larabawan, za ku yi mamakin ƙarfin Majalisar Ɗinkin Duniya da yadda take son sanya takunkumi, da yadda take shiga ta ruwa da tsaki sai ta ga bayan wanda ake zargi da wai yayi rashin adalci. Allah mai iko. Tambayar ita ce, wai dama haka duniya take zaune kara zube cikin tsarin jahiliya, kawai mai ƙarfi shi yake da iko? Yanzu ku ƙaddara ƙasar Iran ƙasa ce mai zaman kanta, ƙasar Amurka ƙasa ce mai zaman kanta. Wai sai a ce wai ƙasar Amurka ce ta zargi Iran da yin wani abu ko kuma mallakar wani makami da ake ganin misali zai iya cutar da ƙasashen duniya. To yanzu su sauran manyan ƙasashen duniya ba su da hurumi su ma su ce misali idan abin da Iran za ta yi ya saɓa ma dokokin duniya ne, a yi amfani da Majalisar Ɗinkin Duniya a tirsasa Iran a zo cikin ƙasarta a duba a ga menene take ƙullawa wanda ya saɓa dokokin ƙasa da ƙasa. Idan ya tabbata cewa tana kan ba daidai ba, a hukunta ta ko kuma a umarce ta da ta miƙa kai a warware dukkan abin da take ƙullawa. Amma kada ya zamana aikin kawai yana a wannan dokoki suna aiki ne akan wasu ƙasashe, ya zamana cewa duk wata ƙasa a faɗin duniya ita ma irin wannan dokar za ta yi aiki a kanta. Misali, wane ne ya halatta ma ƙasar Yahudu mallakan kowane irin nau'in makami a duniya kuma ta sarrafa uranium ba tare da an tuhume ta ma? Duka cikin ƙasashen da a duniya suka mallaki makaman nukiliya fa guda biyar ne waɗanda yake halattacce, amma guda huɗu duka ba halattacce ba ne dukansu. Ina ganin ban sani ba ko zan iya hakaitowa, amma kamar akwai ƙasar China, akwai ƙasar America, akwai ƙasar Faransa, sannan akwai United Kingdom, sannan akwai Pakistan, sannan akwai Yahudu, sannan akwai India, sannan akwai South Korea, sannan da akwai Germany. Ina ganin waɗannan ƙasashen su ne suke da waɗannan makamai, amma fa huɗu daga ciki ta haramtacciya hanya suka mallaki wannan makami. Irin misali hanyar da ƙasar Iran take ƙoƙari ta mallaka. Misali kenan, kamar yanzu Iran ai duniya bata sahale mata ta mallaka ba, amma ganin an bar wasu ƙasashe waɗanda suna ɓangaren ƙasar Amurka ne sun mallaka, sai ya zama da cewa ita ma tana ƙoƙarin mallakar wannan makami. To yanzu misali idan za a sanya wata doka akan ƙasar Iran ta aminta dokar ta yi biyayya, to me yasa ba za a sanya irin wannan doka a kan sauran ƙasashe ba waɗanda suke su kuma a ɓangaren ƙasar Amurka suke? Duk abin da ake cewa ba a yarda wata ƙasa ta yi ba a hukumance ko a dokance.
In dai za a hana ƙasar Iran mallakarsa ko Saudi Arabiya, to ya kamata su ma waɗannan ƙasashe a hana su. To amma ina, idan su ne za su yi abinsu, za a zo a ba su goyon baya, ba uban da ya isa bincike su a faɗin duniya. Amma idan kai ne za ka yi, ina, ba zai yi ba, ba za a barka ba. To wannan wai dama ita haka duniya take? Kuma idan aka samu irin wannan matsalar, Majalisar Ɗinkin Duniya ne ko haɗakar ƙasashen duniya ne ya kamata su yi ruwa da tsaki su yi solving ɗin irin wannan issue ɗin akan wata ƙasa. Amma sai abin ya baka mamaki, ko sai a ga wai Amurka ce kaɗai take da hurumin yin irin wannan katsalandan ɗin. Ita ce za ta ce ta yadda kai kaza, ita ce za ta ce bata yadda kai kaza ba. To su sauran ƙasashen duniya me amfanin su? Ban sani ba ko abubuwa sun fito muku fili. Wannan tambayar ta fito min da abubuwa da dama da ake ta min tambayoyi a kansu. Tabbas akwai buƙatar mutane su kalli ya tsarin duniya yake. Dama haka ake zaune, irin tsarin jahiliya, irin zaman dabbobi, wanda yake da ƙarfi ya kashe wata dabba ya ci naman ta, rago ya bashi ya riɓe. Haka ake yi. To wallahi haka ake yi. Saboda yanzu misali, idan ana zargin ƙasar Iran da yin wani laifi, to ita Amurka ita ce Majalisar Ɗinkin Duniyan gabaki ɗayanta? Ita ce take wakiltar kowa a duniya da za ta ce ita ce za ta hukunta wanda take zargi yayi kaza, wanda kuma ba ta zargin shi ta ƙyale shi? Abin da zargi ne ba tabbatacce ba, kun zo kun ce mana da kaza, mun ce ba mu da shi. Sai abu dokoki, in ko ta kotu ce a ce a kai a sa wannan hukumomi na wannan kotu su zo su bincika su ga menene a cikin ƙasar Iran, da gaske akwai wannan abin? Eh, da gaske. To dama dokar duniya ta haramta, ga doka sashi na kaza, sashi kaza, to da haka ba a yadda wannan ƙasar ta mallaki kaza ba, period. Ko sai a hana ta a dokance. Amma kuma kar abin ya tsaya akan iya waɗanda ake so a durƙusan ne, har ta waɗanda su kansu 'yan gaban goshin waɗancan gefen ne, su ma irin haka a ga dokar tana aiki a kansu. Amma wannan dokokin na Majalisar Ɗinkin Duniya gabaki ɗaya suna aiki ne akan ƙasashen Musulmi, ba sa aiki akan ƙasashen waɗancan mutanen ɗan goyon bayan ƙasar Amurka. Saboda haka yadda na lissafo muku, na jeranto muku ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya, haka suke a rubuce, amma akwai kan ƙasashen da suke aiki. Sannan abu na gaba shine, wato abin da yake bakanta min rai ko kuma yake ban mamaki shine, wai irin China da Rasha, wai su ba su da hurumi ko ƙarfin idan aka zo za a yi ma waɗanda suke allies ɗinsu irin wannan rainin hankalin ne su zo su.